Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Hannunta ta kai a hankali ta dafa ‘yar uwar nata da ke a kwance tamkar wacce ba ta a cikin hankalinta. Sautin kukanta ne ta saki gaba ɗaya lokaci guda. Jawo ta Anty Dije ta yi zuwa jikinta, ita ma hawaye take yi saboda tausayin ‘yar uwarta. Murya irin ta mai kuka Anty Dije ta ce, "Maryam, ki daina wannan kukan haka. Kada ki jawo kanki matsala. Dan dai kin san halin baba, ko waye mutum. Kin san halin baba. Ko waye mutum, mutum ne wanda baya magana biyu. Kamar yadda ta faɗa miki cewa ke ɗin tausayinki ne yake ji har ya sa kika samu fagen mai musu. Ina son ki kwantar da hankalinki, kin san dai cewa aure na Allah ne ai. Kika sani cewa ko wani matsala ya zo yana a yi auren, kamata ya ki bar wa Allah zaɓi a kan al'amarin, ba wai ki kama butulci mishi ba, irin hakan da kike yi. Maryam, sam ban so tun farko har kika bari Yusuf ya gane cewa ba kya son shi ba haka. Shi ma dai ba wai baba ne ya haife shi ba, ya daure ya nuna ɓoyewar zuciyar shi. Dan me ke da baba ya haifa za ki kasa daurewa ki nuna biyayyar mahaifinki?" Sai a lokacin ne Maryam ta ɗago idonta da ke face-face da hawaye ta kai kallonta ga antin nata. "Anti, ya kike son in yi da abin da raina baya so? Anti, ban taɓa jin cewa ina son uncle da soyayya ba a rayuwata. Tun farko, ɗaukar shi ne a cikin mu tamkar wani ɗan uwanmu. Amma anti, ta ya za a ce wai ni dangin mijina duk kafirai ne?" Da sauri Anti Dije ta dafe mata baki kafin ta ƙarasa zancenta da cewa, "Aisha, Asha, Maryam, kin san abin da ya sa Allah ya wannan haɗin a tsakaninku? Kin sani ko shigarki cikinsu zai kawo sanadiyyar musuluntar wasunsu? Maryam, Yusuf mutum ne wanda ke buƙatar mace wacce za ta ba shi kulawa, saboda yana cikin maraicin rashin ‘yan uwa na sahihi a tare da shi. Yana son mace mai mutunci da sanin ya kamata ne, ba wai irin wancan matan da suka liƙe mai ba don kwaɗayin dukiyar shi ba kawai." Wani irin kallon tuhuma Maryam ke aika wa antinta don jin wannan maganar da ta jera a lokaci guda. Wato kenan anti ce take son wannan haɗin ko? Saboda son Yusuf ɗin da take yi tamkar wani jinin ta can. Wai me yasa Anti Dije take son al'amarin wannan bawan Allah haka ne? Muryar anti ne ke cewa, "Maryam, kin fi kowa sanin cewa ba wai don abin hannun Yusuf nake ra'ayin shi ba, ko ke da shi." Ta ɗan girgiza kanta cikin ban tausayi ta ce, "Kawai don kyakkyawan halayyar shi ne na alheri, wanda tun farko na hango su daga gare shi, amma bai da mataimaki." Kanta ta kawar daga kallon yar nata a lokacin da ta ji haka ɗin. Wani irin bakin ciki ne ya tokare mata zuciyarta, ta rasa yadda za ta yi da shi. Komawa ta yi da kanta saman fulo tana mai kallon silin ɗin ɗakin. A hankali ta lumshe idonta saboda tuno wasu abubuwa da dama a zuciyarta da ta yi. Kusan kwana nawa Yusuf bai kira 'yan dattijan da suka maye gurbin mahaifin shi ba, gurin sa mai albarka da fatan gamawa da duniya lafiya. Mahaifin Jibrin ne ya fara kira, inda suka gaisa a cikin ladabi da biyayya. Sun ɗan kai wani lokaci yana mai bashi haƙuri da duniya da mutanen cikinta. Sai kuma Malam Abdulsamad ya kira shi ma, kusan irin yadda suka yi da mahaifin Jibrin ne suka yi da shi. Sai kuma ya niyyar kiran mahaifin Anty Dije, wanda dattijon ke burge shi saboda irin halayyar shi na sanin mutuncin mutane. Da gaisuwa ne suka fara magana da mahaifin nasa Anty Dije, inda yake mai magana kamar nasiha a koda yaushe. A nan yake shaida mai cewa ya yi ƙoƙari ya shigo ya duba mahaifin shi, ya daina daɗewa bai zo gurin shi ba saboda haƙƙin mahaifa yana a kan shi. Sosai Yusuf ya ji daɗin wannan nasiha na baba, shi yasa shi har kullum yake son al'amarin wannan tsohon. Ya kai wani lokaci a zaune gurin da suka gama waya da mahaifinsa Anty Dije ɗin. Hannun shi bibbiyu ya tallafo haɓar shi da su, yana mai tunanin yadda za su kwashe da mahaifin shi. Murmushi ya ci kaɗai don sanin cewa sai sun kwasa da mahaifin nashi, wanda har zuwa yanzu ba wai ya haƙura da zancen shi ba ne. Amma ya zai yi, dole ne ya bi zancen dattijon nan don neman albarkar mahaifa. Ta gama shirya duk wani abun da za ta buƙata a cikin 'yar jakarta mai kama da handbag. Kaya kala uku ne tsaf ta tura ciki, sai 'yan abubuwan buƙata kamar su kayan shafawa irin na mata da undies. Wani ƙaton hijab fari ta zunduma a jikinta ta yadda ba mai iya gane cewa tana ɗauke da wani abu a jikinta. Tafiyarta a cikin nutsuwa tare da jan aji kamar kullum. Ko waiwaye.
Ko kai waye ka ganta sai ka ƙara waigawa don ganinta. Can hanyar fita gari mai mashin ya kai ta don ta tare motar da zai kai ta garin Bobi. Ana sallar azahar ta isa garin Bobi inda ta samu jama'ar gidan na su mahaifiyarta lafiya kamar kullum. Duk sun yi farin cikin ganin Maryam ɗin saboda jimawa da ta yi bata zo garin ba. Mahaifiyar dai kallonta kawai take yi ba tare da ta ce mata komai ba. Amma ranta ya bata cewa ba lafiya ‘'yar ɗiyar tata take ba. Su biyu ne a ɗakin yanzu, tana zaune daga gefe tana kallon ‘'yar ɗiyar tata da ke ta wasa da spoon a cikin abincin da kishiyar ta sa aka siyo mata a bakin kasuwa. Sunanta ta kira har sai da Maryam ɗin ta ɗan zabura saboda nisan da ta yi a cikin tunani. ‘Yar baba, me ke tafe da ke ne haka a wannan lokacin? Maimakon ta yi magana kawai sai ta sa kuka kamar za ta siƙe. Ba ta ce wa ‘yar nata komai ba illa fita da ta yi zuwa ɗakin kishiyarta, can sai ga su tare su biyun sun shigo ɗakin hankali a tashe sai kallon ta suke yi. Da ƙyar kishiyar ta samu Maryam ta tsagaita da kukan nata. Nan dai cikin hikima suka samu har Maryam ɗin ta ɗan labarta musu irin abin da ke tafe da ita. Salati suka sa lokaci guda suna mai tafa hannayensu don mamaki. Mahaifiyarta ke cewa, ‘yar baba, ina maki ɗaukan yarinya mai hankali, ashe ke ba haka kike ba sam. Hankalinki bai kai ba sam. To yanzu me kika zo gurina in miki? In goya miki baya ki bijirewa mahaifinki ko me? Ki rufa wa kanki asiri tun muna mu biyu, ki koma inda kika fito. Kishiyar mahaifiyarta ce ta dakatar da mahaifiyar nata da cewa ya isa haka, ki bari a bi a hankali. Haba yaya, zuwa ta don ta ja min magana ga dangi, mu kawai ta bar kawai ta ɓata min suna. Kishiyar mama ce ta ce bari in kira malam, ina ga zai fi sauƙi. A tare suka shigo da malam mijin mama wanda fuskar shi kawai zai nuna ma cewa bai ji daɗin abin da ta yi ba. Maryam wacce sai kuka take a lokacin ba ta iya cewa komai don gaba ɗaya yanzu ta gane ba a son ta kowa sai Yusuf. Daga ƙarshe dai shawara ya yanke akan cewa ta koma ita kaɗai ba tare da wani ya raka ta ba don kada a gane cewa guduwa ta yi. Mijin mama ya mata nasiha sosai akan cewa ta yi haƙuri da zaɓin mahaifinta. Insha Allahu ba za ta taɓe ba. Maryam tana share hawaye da gefen hannunta ta miƙe jiki ba ƙwari don bin umarnin mahaifanta. Anty Dije bayan ta dawo ne ta leƙa ko ina bata ga Maryam ba. Sai abin ya bata mamaki. Saboda sanin cewa Maryam ɗin ba ma'abociyar fita ba ce duk sanda ta ga dama. Har gidan maƙwabciyarsu ta leƙa da ta ji shiru, amma sai matar ta ce ai bata shigo ba. Hankalinta ya ƙara tashi sosai amma sai bata kawo komai ba a ranta. Da haka ta miƙe da kanta don yi musu girkin abin da za su ci a ranar. Har zuwa yamma ba Maryam, da haka hankalinta ya ƙara tashi sosai. Jin ana kiran sallar magariba ko ina ya sa ta ƙara tsinkewa. Alwala ta da niyyar yin sallah, idan ta idar sai ta shiga gidansu gurin baba ta shaida mai. Da sallamar ta shigo gidan ta wuce ɗakinta tare ta kwaɓe hijab ɗinta da sauri kamar yadda kishiyar mama ta ce mata. Ta yi saurin mayar da kayan ta gurin da suke. Buta ta sura zuwa gurin alwala sallar magariba ta yi. Don kada ta makara. Tana zaune bayan ta idar da sallah tana lazumi ta ji shigowar yar tata. Daga ƙofa ta tsaya tana mai tambayar ta cewa ina ta tafi tun da safe haka. School muka shiga don yin submitting ɗin wani takarda da ke hannunmu. Amma Maryam shine ba za ki faɗa min ba sai ki bari ina yawon neman ki, ki yi haƙuri. Ta ce kawai sai Anty Dije ta juya ba tare da ta sake cewa komai ba. Sosai wannan karan ya shirin shigowa don ya san cewa lokacin tafiyar alhazai ya yi insha Allah. Shigar dare ya wa garin a lokacin, da haka ba wai kowa ne ya san da zuwan shi garin ba. Gidan mahaifin shi ne ya nufa kamar yadda baba ya ba shi shawara. Zaune Mr. Emma yake yana shan hantsin safe da ke ƙara wa jiki ƙarfi. Cikin mamaki yake kallon ɗan nashi ganin irin yadda ya ƙara zama big man. Da gani abin duniya akwai sa a gurinsu. Sun zauna daram. Duk irin yadda yake cewa zai dake a duk inda suka haɗu da yaron nashi ya gwada mai cewa ya fita batun shi sam. Zaune yake amma Yusuf ɗin yana zuwa ya ɗan rankwaɓo zuwa jikin mahaifin nashi kaɗan. Bayan shi ya ɗan bubbuga yana mai cewa welcome my son. Ba ƙaramin mamaki Yusuf ɗin ya ji ba don jin abin da Dad ya ce mai yau. Yaushe rabon shi da samun hakan daga gare shi har ya manta da lokacin gaskiya. Hamdala ya a zuciyar shi na samun wannan sassauci da ya gurin mahaifin nashi. Bayan sun gaisa ne ya koma mota ya ɗauko mai tsarabar da ya zo mai da su. Daga gidan nasu ya kama hanya zuwa gidan Aunty Dije. Giftawar motar shi da suka gani ne ya sa su gane cewa ya shigo gari a lokacin.
Aminu wanda ke tsaye a ƙofar wani shago ya ji ana cewa ɗan inyamurin nan ya shigo kenan, kwanan nan akwai harka kenan. Cikin sauri Aminu ɗin ya juya don ya gan shi. Wani iri ya mai a cikin mota yake zaune, bin shi ya da kallon mamaki har ya ɓace mai da gani don ya san cewa tunkarar shi akan yaron nashi zai yi wuya sosai. Gidan anti ya kai yaron nashi da niyyar zuwa ya karya zancen, don shi yanzu yana da wuya sosai duk da ya san cewa ba wai an san da zuwan shi ba ne. Don haka ba a yi komai da shi ba, sai dai ya san cewa ba zai rasa mutumin shi ba ai, wato kunu. Duk da safiya ce, wasu Swiss pure cotton ne sanye a jikinta masu sauƙin kuɗi, amma sun karɓe ta sun ƙara fitar mata da kyawunta. Kunun gyaɗa yau suka dama saboda yaran sun ce shi suke son sha a wannan lokacin. Sallamar shi ce ya sa yaran kuma wani irin ihun murna a lokacin, wanda ya jawo hankalin iyayen nasu gare su, ko wasu sai da ya yi mamakin ganin shi. Maryam wacce ta fito daga kicin ɗauke da kwaf a hannunta, ganin Yusuf a tsaye tare da yaran ya sa ta yi kamar ta koma baya. Sai kuma ta take ta ƙaraso tana mai sannu da zuwa. Sau ɗaya ya ɗan kalli gefen da take ya kau da kanshi cikin sauri. Amma sai ya ji gaban shi wani irin faɗuwa saboda ganin yadda ta koma ta ƙara yi mai wani fes a fuska. Kusan Maryam ce ta ƙarshe gurin yi mashi sannu da zuwa a lokacin tana ɗauke da kwaf ɗin kunun yara guda biyu a hannunta. Miƙa wa kowane yaro nashi kwaf ɗin ta yi, ta juya da niyyar komawa kicin ɗin. Muryar Yusuf ne wanda ta daɗe ba ta ji ba yake cewa, "Maryam, da akwai sauran kunun da Allah a san min." Guri guda ta tsaya cak don sauraron abin da yake cewa. Tana ƙoƙarin juyawa ne don ta ɗebo mai, sai ta ji muryar Anty Dija a bayanta tana cewa, "Haba Yusuf, a zuba maka dai ko ba dai a san maka ba." Dariya ya ɗan yi mai kama da yaƙe yana cewa, "To ba a dama da ni ba ai. Kin ga ai zan rage muku quantity ko?" Zama Anty Dija ta suka fara gaisawa yayin da Maryam ta nufi kicin kawai. Tafe take ɗauke da tire da jug ɗin kunu, sai kuma wani gorar ruwa mara sanyi da ta azo a sama, saboda shi da kanshi ne ya mata bayanin cewa idan mutum ya sha kunu mai zafi ko tea baya shan ruwa mai sanyi don gudun kamuwa da kansar ciki. Hakan ya sa in dai mai abu mai zafi za ta kawo mai, sai dai ta ɗauko ruwan da ba a sa a firij ba. A gaban shi ta ajiye tire ɗin wanda dukawar ta yi daidai da juyowar shi, da sauri ya kau da kanshi gefe guda saboda shaƙar numfashin juna da suka yi, inda turaren ta ya daki hancin shi. Ita ma dai Maryam daurewa ta saboda mayataccen turaren shi mai ɗafewa mutum a hanci idan ya shaƙa. Duk ta ji ƙamshin shi har ya bar gari. Duk sai ta jin ƙamshin shi har ya bar gari da kusan 'yan kwanaki. Za ka ji falon gidansu yana wannan ƙamshin nashi. Jiki ba laka ta juya da niyyar barinsa, amma kuma sai anti ke ce mata, "Maryam, wainar za mu yi ko an fasa kenan?" Yusuf wanda ke zuba kunu a cikin kwaf yana jin an ambaci waina sai cewa ya, "Masha Allah, har na manta rabona da masa." ‘Yar harara Maryam ta watsa mai ta wutsiyar ido ta ce cikin wata irin narkakkiyar murya, "Anti, da dai mun bar shi kawai a yi wani abun." Daga antin har Yusuf dariya suka yi saboda sun gane nufinta. Anti Dije ta ce, "Maryam, ke muguwa ce ko? Dan kin ji ƙanina ya ce yana son ci zaki mai ƙurilla a kai." Sai kuma jikin Maryam ɗin ya sanyi dan an gane nufinta. Sai cewa ta ni fa anti ba dan shi na ce haka ba, gani ne dai kamar ba za a ci ba ne kawai. Waye ba zai ci ba Maryam, abin da muka kwana da niyyar yin shi sai dai in ke ce kika fasa ci ɗin. Maryam ta juya jiki ba kwari ta faɗa kicin girka miya. Girki miya ta fara ɗorawa tukun. Miyan kaji ne ya ji agushi sosai a cikin shi, sai kuma ta ɗora farfesun kayan cikin rago a ɗayan murhun ta fara yin haɗin masa. Sosai Masar ya kyau don tun da dare ta jiƙa ɗanyen shinkafa a ruwa. Bayan ta gama haɗa miya sai ta je ta tsame shinkafar a ruwa. Ta samu wani roba mai murfi ta sa a ciki. Ta ɗauko fulawa da yeast da baking powder ta zuba, ta ɗan sa attarugu. Ta ɗan ruɗa ɗanye kaɗan, sai kuma 'yan almajirin su da ke musu wanke-wanke da yin sauran ayyuka ta bawa ya kai mata niƙa. Kafin ya dawo ta ɗauko man suya da duk abin da za ta buƙata na masa a kusa da ita. Ba a wani daɗe ba yaron ya dawo daga gurin niƙan na Maryam ta zauna ta fara suyar masa. Ya yi fari ya yi kyau ba tsami ko kaɗan, kuma ya fita ya yi kyau.
Sai da ta gama soya masa sannan ta koma ta kan farfesun da take yi na naman rago. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.